Idan manzan Allah zai yi rashin lafiya a duniya, in manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai gamu da cutarwa a duniya, in manzan Allah da a kwayi gari a gidansa ba abin da za a dafa a duniya, in manzan Allah da a samu wanda da su zage shi a gabansa, su zage shi a bayan idansa, in manzan Allah da a samu wanda da su ɗaga hannu da sunan da su kashe shi ko da su doke shi, hamma qaumun bi qatlihi fa aba sayfu wafa'an wafa'ati safwa'u. In manzan Allah zai yi rashin lafiya lokacin mutuwa, har manzan Allah ya suma ana zuba masa ruwa, to ɗan adam shi waye shi a duniya da abubuwa ba za su same shi ba? Komai zai iya faruwa da kai a duniya, sai dai ka roki Allah lutufi. La tastagribu wuqu al akdar ma dumta fi hadhihi ad-dar, fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqu wasfiha wa wajibu natiha. In dai kana duniya, to ka shirya ma idan ka zai ga abubuwa iri-iri. Ba wai dan kana da imani, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dan kana da imani ba a ce maka Allah ba zai jarrabe ka ba. Dan kana da imani ba a ce ba za ka gamu da wahala ba. Ba abin da ba za ka gani ba da idanka. Amma ka roki Allah lutufi, ka roki Allah ya jarrabe ka daidai yanda za ka iya ɗauka. Ka roki Allah ya saukar maka da rahamansa da tausayinsa da jin kansa lokacin da jarrabawa ya same ka. Amma a ce maka manzan Allah ran da zai yi wa fati yana saka hannunsa a cikin ƙwarya, yana ɗibo ruwa, yana shafawa a fuskansa, yana ce, ya Allah, ka sassauta mun magagin mutuwa, ka sassauta mun wahalar mutuwa. Waye a duniya ba zai sha wahala ba? Wallahi kowa zai sha wahala. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Har ka haɗu da Allah sai ka sha wahala. Har ka haɗu da Allah ba za ka rabu da jarrabawa ba. Kuma ita duniya gidan jarrabawa ne tun ran da ka shigo kuma har zuwa ran da za ka fita, wallahi tallahi gidan jarrabawa ne. Kawai babban abin da za ka buga ma kanka misali da shi, kawai ka kalli manzan Allah, Annabi Muhammad. To duk musiban da ya same ka, in ka tuna da annabi sai ka ga to waye kai? Kai banza, kai da baka kai ƙwaran takalman annabi ba, kai da baka kai kum ɗin taje kan manzan Allah ba, waye kai a duniya? Dan wani abu ya same ka a duniya, ai ka falala ne ma. Wani abun da ya samu manzan Allah kai ma ya zo ya same ka, ai falala ne wannan. Sai dai kai ta salati ma manzan Allah, kana neman gafaran Allah, kana neman muwafaka a gurin Allah. Annabi yana ce, Allahumma a inni ala sakaratil mauti, Allah ka taimake ni akan yanayin magagi na mutuwa. Za mu tsaya a nan insha Allah. Wannan shi babi ne wanda inda ana shige shi ma ba a karanta shi ba, da za mu shige shi ba za mu karanta shi ba. Amma da mu karanta shi sabila da za mu ɗauki izna da darasosi a ciki na abin da ya shafi taka tsantsan a duniya.